Tarihin marigayi wato Ahmad S. Nuhu. Ahmad S. Nuhu ɗan gidan Sarki Ali Nuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An haife shi a shekara ta 1977, ya mutu a shekara ta 2007. Dot. Allah kai masa rahama, Allah ya gafarta masa. Idan yau ka fara shiga wannan page ɗin, sai kai sharing, kai liking, kai comment da Allah ya ji kan Ahmadu. Ahmadu mutumin kirki ne. Asalin Ahmadu haifaffen garin Jos ne. Ya an haife shi a Jos, ya karatunsa a Jos, ya ilimin addini da na boko. Sai ya zo harkar fim a 2003 zuwa 2007, sai ya fashe, ya yi trending a duniyar Kannywood baki ɗaya. Ya yi tashen da ba a taɓa tsammanin jarumi irin wannan matashi zai tashe ba. Mutum ne shi mai fara'a, mai barkwanci da wasa da dariya. Duk inda zai ganka bashau zai dariya, zai ga mutum haka yake Ahmad. Muna Amadu, Amadu, Amadu. Ashe Amadu ba mai dogon rayuwa ba ne ba. Allah ka ji kansa, Allah ya masa gafara. Mutanen daure kenan. Amadu ya yi soyayya da jaruma Maryam Mushaka, wanda ake sa rai shi zai aure ta. To kuma Allah ya kaddara ba mijinta bane ba, ita ma ko ba matarsa bace ba. Sai Allah ya gifto da Hafsa Shehu. Sai suka wannan fim din mai juyi mai haskawa Allah kenan, da kuma baiko yaba kyauta mai al'adar Hausa, auren suna soyayyar manzo na. Suka tashi a wannan fim din a lokacin suka yi baikon bikinsu, wanda kamfanin FKD ta gabatar musu da wannan fim din mai shirin baiko. Fim din shi ma ya yi trending saboda abin nasu yana very too much, da Ahmed S. Nuhu da Hafsa Shehu. Lokacin da Dan Azumi Baba ya gayyace shi domin su je su yi wasa a Maiduguri, Ahmed S. Nuhu yana garza ya gudu a cikin motar nan saboda kar ya saba alƙawarin mai girma Dan Azumi Baba kamai lokacin kan ya fara fim, domin darakta ne kuma sannan yana shirya wasannin sallah. Kankace menene, minti 2 daga unguwar da yake Ɗan Ladi Nasidi ne, ina deciding Ɗan Ladi Nasidi ne zuwa hotel, minti 2 Hafsa ta ɗauko Indomi. Kafin Indomin ta tafasa har S Nuhu ya ce mata, "Na je Wudil." Hafsa ta ce, "Ahmadu, ka daina gudu, Ahmadu, ka daina gudu, yanzu haka je Wudil." Ya ce, "Babu komai, da izinin Allah zan ƙarasa lafiya." To ashe a hanyar zuwansa Allah zai sa ajalinsa. Muna fata Allah Ubangiji ya ji kan Ahmad S. Nuhu, Allah ya masa gafara, Allah Ubangiji ya musanya masa gidan da ya fi gidansa albarka da mutanen gidan da suka fi mutanen gidansa albarka. Allah ya bashi aljanna madaukakiya, domin mutum ne mai son ci gaban matasa. Ahmadu ya mana fina-finai da dama, ya fi fim ɗin matasa, ya fi fim ɗin mai tashe, wanda ya ban gudunmuwa lokacin da ya zo aikin ca'i ma Gwammaja kawai ba na 2,000, 3,000. Safiya ta ce in bata 2,000, duk da 2,000 a lokacin mai ɗan yawa ne kuɗin, amma kuma farashin nasa ya fi 2,000 a lokacin, tunda shekaru ne da dama. Allah Ubangiji ji kan Ahmad S. Nuhu, Allah isa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Duk mai kallon bidiyon nan, Allah isa mu gama duniya lafiya. Duniya ba komai bace ba a rayuwar duniya. Allah isa mu dace. Ina masu a basu talallaka da kamfanuka da gidaje, ko ne maka iya kamfanin nawa, to kuma an haɗa maka jarumai celebrity, sai ka yi magana a DM, sai in baka lamba, saboda ba na son sa lamba waya ta a nan. Wallahi damu na ake da lamba waya, kiraye kiraye da WhatsApp mara dalili, musamman ma matan aure, kuma ba na so. Wallahi ni dan halin sunna ne, ba na son matan aure su dame ni su buwaye ni. To haza.